إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
جزاكم الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Barkanmu da saduwa da ku a yau ranan abun nan Alhamis, 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1447. Wancan ƙidayar yau 20?
30. Ok, 20.
Yawwa. Ba ya karɓar albashi ne, kun san. 20. 19. A, injuwa. To shi kenan. Shi kenan. Tun na sami ijma'i. 19 ga 2, shekara 2026 daidai. Allah ya taimake mu.
Amin.
Wannan shine majalisinmu na huɗu a wannan shekara na 1447 a wannan majalisi mai albarka, masallacin Juma'a na Angon Federal Low-Cost ɗin garin Bauchi. A jiya mun tattauna kan aya ta 55, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzuruna. Za mu tashi yau aya ta abin nan 56 insha Allahul Karim. Allah gafarta malami su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce bayan abin da ya faru ga Bani Isra'ila, abin da makaranta a jiya, da suka nemi sai su yi ƙiri-ƙiri da Allah, sai su yi ƙiri da muzu da Allah, suna son a gwada musu Allah ƙarara. Allah ta'ala ce sai ga tsawa ta zo ta buge su kawai sun mutu. Amma cikin rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ce thumma ba'athnakum, sai muka tada ku, min ba'di mautikum, bayan kun riga kun mutu, sai muka tashe ku, inji Allah. Mun yi wannan ne la'allakum tashkurun, ko za ku yi godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ko za ku yi godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato, idan mutane za su zauna su ƙidanye ni'imomin da Allah ya musu, yana da yawa gaske. Daga cikin ni'imomin da Allah ke wa bayi shine ya riƙa tsallakar da mutane hatsarurrukan rayuwa iri-iri daban-daban, Danja iri-iri daban-daban. Allah ce ina muku wannan ne la'allakum tashkurun, ko za ku yi godiya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da gaske Bani Isra'ila wa'annan mutanen Allah ta'ala ya kashe su saboda saukan wannan tsawon, kuma da gaskiya ta da su a nan duniya aka yi haka, aka kashe mutane aka tada su a nan duniyar. Allah ce yayi haka ne la'allakum tashkurun, ko za ku yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka dubi al'ummar musulmin wannan ƙasan, irin yadda Allah ke tsallakar da wannan al'umma ɗin daga ƙulle-ƙulle daban-daban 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 daban, tun daga gauraye wannan ƙasan ake ƙullawa al'ummar musulmi tuggu iri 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 daban-daban daban har zuwa yanzu. Allah na tsallakar da al'ummar musulmi daga wancan a ƙulla wancan, daga wancan a ƙulla wancan, daga wancan a ƙulla wancan, har zuwa yanzu, kuma ba za su bari ba, ba za su bari ba, ba za su bari ba. An kashe su Sabaka Tafawa Balewa da su Sardauna, Allah gafarta musu.
Amin.
Wanda ya hau shugabanci a lokacin ya so yi wa al'ummar musulmi wani irin gaurayi, ya kame malamansu, ya kame sarakunansu, a kai su lokacin can gurin aje a yanke su. Ganin daman Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da al'ummar musulmi daga wannan sharrin nasa. Abubuwa sun riƙa faruwa wa al'ummar musulmi a cikin wannan ƙasa namu da muke cikinta har zuwa yanzu. Shi abin da Allah ta'ala ce, wala yazaluna yuqatilunakum
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينهم إن استطاعوا.
An dinikum.
عن دينكم إن استطاعوا. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya saka maka alkhairi. Allah ya ce wala yazaluna, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙan ku ta kowane ɓangare, imma gaba da gaba su yaƙe ku, imma ta hanyar gazuwa alfikiri, a yaƙi tunaninku lokaci guda. Ba za su gushe ba, inji Allah, suna wannan, ba za su gushe ba, suna wannan. Aka dinga kitsa mana kashe-kashe iri-iri daban-daban daban, Zangon Kataf ce, wace ce, wace ce, wace ce, wace ce. Wannan target ɗin a ga an kashe mutum musulmi, kuma a kashe ku, sannan bayan wannan a fi ku surutu cewa ku kai kisa. Aka shigo tsakanin al'ummar musulmi aka sanya fitintunu na ta'addanci iri-iri daban-daban daban-daban daban, irin wanda hankalin ka ba zai kama ba a ce mutum yayi, balantana mutum musulmi yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce suna wannan ne, inji Allah, dan su fidda ku daga addinin ku, ku tsani addinin da kanku. Yanzu ai kaga da yawa daga cikin al'ummar musulmi da an ambaci kalmar jihadi, wayannan 'yan kashe-kashen suke kallo su, har suna ganin cewa ya kamata ma a bar wannan maganar. Ya za a ayoyin ba za cikin Alkur'ani ne, hadisan suna nan daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Kuma annabi da kansa ce aljihadu madin ila yawmil qiyamati, amma aka sanya wa al'ummar musulmi kyamatan wannan yaran ƙarfi da yaji, wanda wani umarni na Allah ko wani umarni na annabi sallallahu alaihi wasallam kaji ka kyamaci abin a asalin concept ɗinsa, kaji ka kyamaci abin, a karanta maka ma tarihin yaƙuƙuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ganin wannan abin bai kamata ba. Wannan na iya fidda mutum daga musulunci. To wannan shine abin da suke so, su yaƙe ku ta hanyar tunani, su hana ku yin addinin ta hanyar tunani, ku ji kuna kyamatan addinin ƙarfi da yaji.
Ba ka san a ce maka extremist, sai ga a kira ka compromising Muslim. Eh, musulmi mai sassaucin ra'ayi. Ba fa sassauci ke da shi, bai da ra'ayin ne gaba ɗaya, bai da ra'ayin ne gaba ɗaya, bai da ra'ayin ne gaba ɗaya. Ba za su gushe ba suna yaƙan kun ji Allah, har sai sun fidda ku daga addinin ku zuwa ga addinin su in za su iya, in ji Allah. Wajen 1901 ko 1902 haka, wannan in between. Wasu daga cikin manya-manyan abun nan wancan addinin sun yi zama a ƙasar Misra ko ƙasar Norway, cikin ɗaya daga cikin guda biyu, ƙwaƙwalwa ta ba za ta yi tunawa ba a yanzu. Abin da ake nema shine yadda za su iya zuwa su fidda musulmi daga addininsu. Suka kashe dukiya mai yawan gaske don su yi wannan aikin. Bayan sun gama, sun je sun yi abin da za su yi, suka sake dawowa mitin don ba da rahoto. Sai suka ce to abin da ya dame su shine sun samu waɗanda suka iya fidda su daga addinin musulunci zuwa addininsu, to amma ba wasu ba ne wanda za a iya daga ido a kalle su. Ba su samu wani masallaci da suka mai da masallacin addininsu ba, ba su samu wani malami da suka mai da shi addininsu ba, ba su samu wani tsayayye ko da ba malami ba ne a cikin al'ummar musulmi da suka fidda shi daga musuluncin suka mai da shi, sai dai wani wanda za su same shi a bakin kwalta wanda watakila ya ɗan rasa galihu ne wasu. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, to daman kuna tsammanin wai za ku fidda su ne ku dawo da sunan? Ai ba za ku iya ba. Abin da kawai muke nema a yi nasara a kai shine mu raba su da can kuma ba su dawo nan ba. Su rabu da can amma ba su dawo nan ba, mu bar su a tsakiya sai mu tafi mu bar su. Mu sa musu ra'ayoyi masu yawan gaske da zai zamana suna kyamatan addininsu. Mu hana ta sa hijabi, daga sa hijabi ƙauyanci ne, ba wayewa ba ne wannan. Mu sassauta musu kishin addininsu. Idan suna ganin intermingling da opposite sex ba wani ba me a ciki. She's a human being, you are also a human being. Don why? A sanya wa mata feminism. Duk abin da musulunci ya ce hakkin mace, hakkin namiji ne, ka riƙa tunanin cewa to don me yasa za a ce hakkin namiji ne shi kaɗansa? Feminism. Me yasa za a ce namiji ne kaɗai ke da hakkin yayi saki? Why? Don me za a wayi gari kawai zamana abun nan namiji na da ikon ya auri mata biyu, uku, huɗu, ita ko ba ta da ikon ta auri maza biyu, uku, huɗu? Mu je mu cusa musu wannan, mu tafi mu ba su guri. To in wannan ne, su yi nasara kan wasu musulmin ko ba su yi ba?
Sun.
A sun yi. Saboda haka ba za su gushe ba, ba za su kar wani ya taɓa tsammanin wai za a kai lokacin da za su bari. Allah ce ba za su bari ba, ba za su bari ba. Iyaka kawai kai ka fahimci addininka da kyau, kuma ka yi ƙoƙari ka zama practicing Muslim, practicing Muslim. To kun ga irin wannan makirce-makircen Allah ya ta ɗau tsallakar da al'umman musulmi a matakai daban-daban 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 har zuwa yanzu, kamar yadda Allah ya wa bani Isra'ila ya riƙa tsallakar da su, su yi wancan matsalan, abu kaza ya faru, Allah ta'ala ce to shi kenan, magana ta riga ta ƙare. Allah ce thumma ba'athnakum, sai Allah ya tayar da su bayan min ba'd mautikum, bayan kun mutu. Da gaske sun mutun, Allah ya tashe su. Allah ce ya musu wannan ne la'allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni'ima idan Allah ya yi wa bawa, Allah na buƙatan na jiransa da godiya. Ba wai yana da buƙatan godiyar wai dan shi zai amfana da godiyar ba, a'a, ya fi ƙarfin kai kai wani abun da shi zai amfana, ya fi ƙarfin wannan, ya fi ƙarfin wannan. Amma saboda matsayinsa na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake da capacity na komai da komai, to in yayi maka ni'ima, lalle ana da buƙatan ka yi jinjina ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka gode wa Allah saboda wannan ni'imar. Yace la'allakum tashkurun, dan ku yi godiya, godiyar da ke ɗauke da shukura a jiki. In aka ce shukura, godiya da ke ɗauke da ɓangarori guda uku. Na farko, jin cewa wannan ni'imar babu wanda zai yi ta sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wanda zai yi ta sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko me ka gani ya faru ta ni'imomi, ko da ka kai mari, ka kai mari, ka kai gwauro har ta tabbata, sai da Allah ta'ala ya tabbatar da abin sannan abin ya tabbata. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma bikum min ni'matin.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin, babu wata ni'ima da za ta same ku sai ta zanfa min Allah, daga Allah wannan ni'imar take. Ko da wani ya ma wani alkhairi, ya baka miliyan, ya baka sama da miliyan, ya baka biliyan, ya baka tiriliyan, ya baka komai da komai baki iya. To farko a zuciyarka kar ka fara tunanin shi ya ma wannan ni'imar, ka fara tunanin ni'imar daga Allah Tabaraka wa ta'ala take. Muna ganewa? Ya ce turo min account ɗinka, ka tura masa, ya turo maka wasu abubuwa masu nauyi suka shiga ciki. To kafin ka buga masa waya ka ce masa na gode, Allah ya saka da alkhairi, ka fara yi wa Allah ta'ala godiya tukunna, domin shi ne ya sako abin ya iso hannunka. Idan mun kasa fahimtar wannan, ya zama wata ni'ima za ta zo mana mu riƙa kallon kawai waɗanda Allah ya sa suka zama sababin zuwan ni'imar, amma shi Allah mai ba da ni'imar ba ma kallon ya mana ni'ima, to za mu yi ta samun matsaloli tsakaninmu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana ba mu muna gode wa wasu. Ka fara yi wa Allah tukunna godiya, faɗi ƙasa ka yi sujudar shukuri wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ɗaga hannu ka faɗa da baki ka gode masa, zuciya ta ji babu wanda zai ma wannan sai shi kaɗai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan bayan wannan ka iya buga waya gare shi, lafiya lafiya, na ga abubuwa sun sauka, sun sauka, ka ga ban abin nan da wuri ba, a na fara gode wa Allah ne tabaraka wa ta'ala da ya baka dama kamun wannan aiki, kai ma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya wa buƙatar shi. Saboda ka'idan wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Thumma idza massakum ad-durru, sa'an nan idan wata cuta ta same ku, ba ku da kowa da za ku kai ƙaran cutanku sai gurinsa, fa ilaihi taj'aruna, ku koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In matsala ta same ku, ku tattare ku koma zuwa gurin shi Allah shi kaɗansa. In matsala ta same ku, ku tattare ku koma fadan Allah shi kaɗansa. Wannan na daga cikin godiya wa Allah ta'ala da ganin girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a cikin suratul Zariyat ce fafirru ila Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Allah ya ƙara maka albarka ya saka maka da khairan. Allah ya ce fafirru ila Allah, maza maza ku gudu zuwa gurin Allah, maza maza.
Talauci ya dake ku, ku yi gudu ku koma zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙasa ta ɗaure muku, ku yi gudu ku koma zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuna ganin akwai matsaloli a 2027, ku yi sauri ku koma zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Guri ya ɗaure, ya muku ɗaurin tamtam, sama a ɗaure, ƙasa a ɗaure, ku yi sauri ku koma zuwa gurin Allah. Shi ke da filaya da zai kwakwance dukkan ɗaurin da aka yi. Su masu makirci, makircin suka iya, shi kuma Allah ta'ala ya iya mai da makirci zuwa kan wanda ya shirya makircin, da kwakwance makircin da duk wani wanda ya shirya makirci ya shirya. Allah yana da filayen da zai kwakwance. Shi kuma Allah idan ya ɗaɗɗaure, babu wanda ke da filayen da zai kwance. To ku koma zuwa gurinsa don shi ne kaɗai mai aiki. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa Yahudu, na ta da ku bayan kun mutu dan ku yi godiya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, dan ku yi godiya, in ji Allah. Dan adam a rayuwarsa dole ne ya samu kansa cikin ɗaya cikin guda biyu: ko ya zama mai godiya, ko ya zama mai haƙuri. Kuna ganewa? Ko ka zama mai godiya saboda an baka ni'ima, ko ka zama mai haƙuri saboda matsala ta zo. Dukkan waɗannan guda biyu, kowanne mutum ya samu kansa a ciki kuma yayi, to Allah ba zai bar shi ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa a hadisi ingantacce, ya ce: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullu lahu khair, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabatu sarra shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lah," aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa abun mamaki al'amarin mumini na da ban sha'awa da burgewa. Mumini al'amarinsa akwai burgewa a ciki. Idan falala ta same shi, idan ya samu walwala a rayuwarsa, idan abubuwa suka yi kyau, to shakara, sai ya gode wa Allah, sai ya gode wa Allah. Wa kana khairan lahu, wannan godiyar sai ta zama alkhairi a gare shi. Wa in asabathu darra, idan ko matsala ta same shi, abin da baya so ya same shi, guri ya carke, guri ya daure, sabara, sai ya haƙuri, wa kana khairan lah, sai ya zama alkhairi a gare shi. Wajen gurare guda huɗu a cikin Alkur'ani sai da Allah ta'ala ya hada ashkuru da kuma as-sabru a cikin Qur'ani. Guri huɗu ne, baka samun na biyar ɗinsu. A wani go Allah ce: "Alam tara annal fulka tajri."
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ya ƙara maka albarka. A wani go ya ce: "Wa min ayatihi al-jawari fil bahri."
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام، إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ya ma albarka. A wani go ya ce: "Wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ya saka ma alkhairi. A cikin suratul Saba Allah ce: "Faqalu rabbana ba'id."
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق.
Haka ne.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ya ƙara maka albarka. Wallahi malam ya haddace Alqur'ani. Inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Allah ta'ala ya ce abun nan, ya ce alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi. Ba ka gani ya kai mai karatu yadda abun nan jirgin ruwa ke tafiya a kan teku da ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci in kana cikin ruwan jirgin ba za ka iya gane ni'imar sosai ba wani sa'i. Amma yanzu ka je ka yi sacin a wa'annan lunguna na intanet, su gwado maka yadda katafaren jirgin ruwa babba, yadda ka san gari guda, babban gari sosai, ke keta teku yana tafiya. Za ka ƙara fahimtar waye Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi in ya zan wasu mutane masu waɗanda ya zama da masu bayan gida da bawali, Allah zai ɗan min ɗintina musu ilimi su yi wannan abin. Ina ka shi wanda shine al'alimin gaba ɗaya, shi ɗin shine ilimin ma gaba ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi wani jirgi da abun nan na gani kawai wani ya turo yadda yake fasa ruwa yake tafiya, gashi ga duniya ce gaba ɗaya akan jirgin, komi akwai. Daga ga wani jirgi can mai ɗaukan jiragen sama a kansa, da gurin saukansu da waye duk akan jirgin ruwa. Allahu akbar. Kuma wannan ke ƙara gwada maka tabbas Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin shi a rayuwarsa har ya gama bai tsallake kogi ba, amma ya ba da labarin abin da ke tafiya a cikin kogi, a cikin kogi. Allah ta'ala ce ya yi wannan ne liyuriyakum min ayatihi, domin Allah ya gwada muku daga ayoyinsa, daga kaɗan daga cikin ayyukansa. Inna fi zalika, a cikin wannan tafiyan jirgin ruwa a cikin teku ɗin nan, la ayatin, wallahi akwai ayoyi da yawa, ababen lura da yawa, amma ba kowa ke ganewa ba. Li kulli sabbarin, ga dukkan mai haƙuri in ji Allah, shakur, mai godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mai godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan koda yanayin rayuwa da take tafiya da muke ganin ta, abin da ke ƙara kawo sauƙi wa rayuwa wani lokaci, kayan da ake ɗebo su a cikin jirgin ruwa a shigo da su sun fi sauƙi sama da kayan da ake saukar da su daga jirgin sama. Haka ne ko baka ba? Ko littattafai ne da muke saya, wanda suka biyo teku sun fi sauƙi sama da wanda jirgin sama ne ya saukar. Allah ce ya muku wannan ne ku ɗauko kaya daga nesa ya biyo kan teku ya iso gare ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, dan duk wani mai godiya wa Allah ya ƙara godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A wancan ayar ta cikin suratul Shura ya ce wa min ayatihi aljawari fil bahri, a cikin daga ayoyin Allah ta'ala akwai tafiyan jirgin ruwa a cikin teku, kal a'lam, yanda ka san manya-manyan duwatsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani jirgin ka hange shi, in ji Allah, a cikin teku, yadda ka san jirgin wabin da dutse ne ma keken dutse. Lokacin da Allah ke wannan maganan, a duniya babu irin wayannan jiragen, amma yana ba da albishir cewa suna hanya za su iso. Wannan ya gwada maka Alƙur'anin nan ya sauka ne domin ya yi magana da mutanen wancan lokacin da ya sauka a kansu, da mutanen yanzu, da kuma mutanen da suke zuwa a gaba. Duk girman jirgin ruwan da za a yi a gaba, Allah ya ba da bayanin girmansa a cikin Ƙur'ani. Kal a'lam, yadda ka san shirgegen dutse, in ji Allah.
Allah ce in ya sha, in ya ga dama, yuskinu riha, sai ya riƙe iskan. Fa yazlalna rawakida ala zahrihi, sai jiragen ruwan su tsaya kawai car akan teku, su kasa gaba su kasa baya. In Allah ya ga dama sai ya haka. Ko bu gane ba? To ina ji ba mamaki wanda suka hau jirgin sama a cikin mu sun fi yawa sama da wanda suka shiga cikin abun nan. To yi tunani a ce an hau jirgi ya hau ya gama daidaita a kafa 30,000 feet a sararin samaniya, sai Allah ya ce wa jirgin tsaya a gurin. Ya sauka, Allah ya ce kar ka sauka. Yi gaba, kar ka yi gaba. Bai ƙone bai komai ba, amma falar ce to kowa fa sai san yadda za a yi fa, saboda jirgi ya ki gaba, duk abin da za mu yi, duk labari, duk komai mun yi, amma Allah ya ƙi yadda jirgin ya je ko ina, ya tsaya a gurin kawai yake so. Ciki bai zai ruɗe ba, hankali bai zai tashi ba. To Allah ya ce jirgin ruwan ma a cikin jirgin ruwan, a tsakiyar jirgin, in Allah ya ga dama sai ya sa iska da ke ɗan raka jirgin ya tsaye da jirgin a tsakiya kawai, a yi shuru kawai. Gaba ruwa, baya ruwa, teku. To da bai muku haka ba, to sai ku gode masa. Inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Lalle a cikin wannan aiki na Allah Tabaraka wa ta'ala akwai ayoyi ga dukkan mai haƙuri, mai yawan haƙuri, mai yawan godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin suratul Ibrahim aka ne ko da ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina, haƙiƙa tabbas mun aiko Annabi Musa da ayoyin mun ji Allah Tabaraka wa ta'ala, an akhrij qaumaka, muka ce wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam ka fidda mutananka min zulumati, daga cikin dufai, daga cikin zalunci na Fir'auna, daga cikin shirka, ila nuri, zuwa ga haske na tauhidi. Wa dhakkirhum bi ayyamillahi, ka tunasar da su wasu kwanaki na musamman da Allah ya yi wasu abubuwa. Ka tunasar da su akwai wasu kwanaki da Allah ya gwada musu wasu abubuwa, wasu irin kwanaki, su tuna kwanakin zamansu a hannun Fir'auna da yake yayyanke musu ‘'ya'yansu maza, yake barin ‘ya'ya mata. Su tuna wasu kwanaki na baya da Allah ta'ala ya ɗauko su daga hannun Fir'auna, ya kuɓutar da su, aka keta teku suka wuce. Su tuna wannan aikin da Allah ya musu. Ayyamin lahi kenan. A tuna ko wasu kwanaki, kai ka ce Allah na magana da 'yan ƙasar nan. Ku tuna wasu kwanaki a baya, wasu shekaru a baya da abubuwa suka carke muku, ku tuna wa'annan. Wancan Allahn da ya wancan aikin shine the present day Allah har yanzu. Abin da yake nema shine tun da ya kuɓutar da ku daga wancan gadar, to yanzu ma zai iya. Yanzu ma zai iya. Inna fi zalika, Allah ce lalle a cikin wannan aiki da Allah yi, la ayatin, akwai abubuwan kula ya ku bani Isra'ila, li kulli sabbarin, ga dukkan mai yawan haƙuri, shakurin, mai yawan godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin suratu Saba, wasu mutane suka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala bayan Allah ya ba su ni'ima, sai Allah ya ƙwace arzikin nasu. Gonaki suke da su, manya-manyan gonaki, daman gari da hagun gari, Allah ya tara musu manyan gonaki a gurin. Amma da suka bijire wa Allah ta'ala, noman rani suke da damuna, sai Allah ya fasa dam ɗin, dam babba, matatan ruwa babba, madatsa ta ruwa babba, Allah ta'ala ya fasa ta gaba ɗaya, ta mamaye gonakin gaba ɗaya lokaci guda, aka yi overflowing. Su da suke da kayan marmari da kayan abinci, cash crop and food crops da suke da su baki ɗaya, amma Allah ta'ala ya hana su, sai suka dawo ba su da komai sai goruba. Ga jama'an da suke wasu garuruwa can gunsu suke zuwa samun abinci, yanzu ba za su iya zuwa samun abinci, babu abincin, su ma suna neman hanya. Hankalin su ya tashi, shi ne suke roƙon Allah. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina Ko haka ne ko?
Na'am.
Faqalu, suka ce, ya Allah, ba'id baina asfarina, ya Allah, ka nisanta tsakanin tafiyanmu, ya Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon mu yi tafiya gu mai nisa mu samo abin da za mu ci, ya Allah. Allah ce abin da ya sa na musu haka, wa zalamu anfusahum, sun yi ba daidai ba ne. Waja'alnahum ahadith, sai muka mai da su labari, inji Allah. Allah na karantawa al'umman musulmi abin da ya faru wa wasu da ya ba su ni'ima suka bijire wa ni'imar, sai Allah ta'ala ya mai da su tarihi, ya kikketa su, ya tarwatsa su. Subhanallah. Idan ka dubi wasu garuruwa a jihar Zamfara wanda in dai ba wani ikon Allah ba ko zama lafiya ya dawo, dawowansu su zauna yana da wahala, saboda sun zama tarihi yadda ka san ba taɓa zama a gurin ba, sun zama kufayi. Zuwa gaba wasu za su wayi gari tarihi ne kawai zai ce musu an taɓa zama a wannan gurin. Allah na yawan mutane irin wannan idan jama'a suka bijire wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kamata sauran al'ummar musulmi su ɗauki wa'azi da irin abin da Borno da abin da ke faruwa a yanki na Zamfara da Katsina. Bijirewa Allah gaba ɗayan mu ne, amma Allah ya ga dama ya fara gwada wannan practical ɗin wa al'umman nan daga waɗannan gurare, ko da sauran guraren za su nutsu su koma zuwa ga Allah. Duk surutun da za mu yi gaba ɗaya, idan a cikin program ɗinmu babu bin dokokin Allah a ciki, to za mu yi ta surutai ne kawai, ana ta rubutu security tension, wacece wacece tension, terrorism ya yi yawa, wacece sun yawa da sauransu baki ɗaya. In dai a cikin program ɗin mutane babu komawa zuwa ga Allah ta'ala, babu ruwan Allah da plan ɗinku. Allah ce muka mai da su tarihi, wa mazzaqnahum, muka kekketa su, inji Allah, kullu mumazzaqin, dukkan kekketawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce inna fi zalika, a cikin abin da muka yi, la ayatin, akwai abin kula, inji Allah, da kulli sabbarin, ga dukkan mai haƙuri, shakur, mai yawan godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ga dukkan mai haƙuri mai yawan godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita ni'ima in Allah ya ba da ita, kowaye Allah ya masa ni'ima ya riƙa kallon da gaske Allah ya masa ni'ima, irin ni'imar da bai yi wa jama'a da yawa ba. Wallahi bai yi wa jama'a da yawa ba, bai yi wa jama'a da yawa ba. Tunda kaga har Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ta'ala na nuna masa in ya masa ni'ima ya masa godiya, ya masa godiya. A cikin suratul Duha Allah ce fa ammal yatima fala taqhar.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, fa ammal yatima, amma maraya, fala taqhar, kar ka ainihin gwada masa ƙarfi akan kayansa. Fa ammal yatima, amma maraya, fala taqhar, kar ka zazzare masa idanu ka kore shi kada shi abinci a gidanka, kar ka masa haka. Fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila, mai tambaya game da addini. As-sa'il a nan gurin wanda ke fara shiga shine mai tambaya game da addini. An gane ku? Dan suka ce ya zo ne bi maqabilati wajadaka dallan fahada. Allah ta'ala ya same ka baka da ilimi, sai ya baka ilimi ya shirya da kai. To kaga abin da ke kishiyar ilimi kuwa shine me? To mai tambaya kuwa ya jahilci wani abu ne. Ba tambaya akan maganan wani bai da ban da abin da zan ci in zo in tambaye ka ba. Wannan ba laifi ba ne idan ban da shi na zo tambaye ka, ba laifi ne ba. An gane ko? Amma ba wai a mai da shi ya koma sana'a ba. Sai mutum ya zauna bai da sana'a sai dai ya bice je cin ce a bashi, wannan ba daidai ba ne. Wa amma bi ni'imati rabbika, amma game da ni'imomin da Allah ta'ala ya maka, fa haddis, ka ba da labari.
Yana daga cikin alaman gode wa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, in Allah ya ma ni'ima, ka ba da labarin Allah ya mun. In ya baka, ka ɗinka riga mai kyau, kar ka yi ƙwauro. In ya baka, a ci mai kyau, a sha mai kyau. In ya baka, ka gina guri mai kyau ka shiga. In ya baka, nemo abin hawa mai kyau ka hau. Ba komai, ka yi wa mutane kyauta, ka yi wa mutane alkhairi. Muna gani ku? Alaman ya baka kenan. In ya baka, ka ba su. In ya baka, ka ba su. Idan mutane Allah ya musu ni'ima ba su gode wa ni'imar da Allah ya musu ba, to ƙarshe azaba za ta biyo baya. Mutane guda uku a cikin Bani Isra'ila, Allah ya musu ni'ima, ni'imomi daban-daban daban-daban. Guda biyu suka bijire wa Allah, ba su yi wa Allah godiya ba, Allah ya ƙwace kayansa. Guda ɗaya kuma ya gode wa Allah, Allah ya ninninka masa. Ana gane ku? Ɗaya mutum ne mai kora a kansa, ɗaya mutum ne makaho, ɗaya mutum ne kuturu. Sai Allah ya turo wani mala'ika ya biyo gurin kuturun nan, suka gaisa, ya ce masa, "Kuturu, me kake so?" Ya ce, "Ina son in warke." Shi mala'ikan ya za siffan mutum ne, ya masa addu'a, ya shafa masa, ya warke. Bayan wannan me kake buƙata? Bayan wannan me kake buƙata? Ce, "Ina bukatan a bani raƙuma." Aka ba shi raƙuma mai ciki. Daga nan wannan mala'ikan sai ya juya, ya tafi gurin wancan mai koran a siffan mutum, a siffan mutum. Yaje suka gaisa, "Me kake buƙata?" Ce, "Ina bukatan wannan koratawa da ta kaɗe, da wannan gashin kaina da ya kaɗe har ruwa na tsatsattowa a kaina, ina son in samu sauƙi, in samu lafiya." Ya masa addu'a, ya shafa masa. Bayan nan bai ce, "Ina son a bani saniya, shanu." Ya masa addu'a, Allah ya kaddara ya samu shanu garke garke garke. Daga nan wannan mala'ikan ya wuce zuwa gurin wani makaho, ya same shi, suka gaisa, "Lafiya lafiya, me kake buƙata?" Ce, "Ina bukatan in warke." Bayan nan ba, bayan ka warke, ina bukatan a bani tumakai da awakai. Ya masa addu'a, ya tafi. Bayan shekaru kowa ya zauna ya zama kiciman sosai, kowa ya kama ƙasa. To sai mala'ikan ya dawo, ya je gurin wancan mai koran, abin da kuturin a siffan kuturu. Ya ce masa, "To na zo ne ka taimaka min, ina cikin tafiya ne, babu inda yadda za a yi in isa gurin tafiyata sai a gurin Allah, sa'an nan a gurinka." Ya ce masa, "Ina, ai hidimomi sun yawa. Eh, ga hidima kaza, ga hidima kaza, ga," ya dinga karanta masa tatsuniyan gabar da yamma. Ya ce, "Amma kai ne fa na sani da, ba kai ba ne na sani da wani mai kora, jama'a suna gurin kai?" Ce, "A, ba ni ba ne. Ba kai ba ne, ba ni ba ne." Ah, kai ba kai ba ne ke zama akan nan da ba na kasuwan Wunti? Ce, "Ba ni ba ne, ni ban taba haka ba." Shikenan. Ce, "Wannan kuɗin kuma daga kakanni mu gidanmu ba taɓa yin talauci ba." Ya ce, "To in ƙarya kake yi, Allah ya mai da kai matsayinka na da." Da yake wawa ne, ya ce, "Amin." Ya tafi ya bar shi. Kawai sai ga rashin lafiya ya sake dawowa sabo ful, bayan an shekaru kusan 30, 40 babu ba matsala. Aka riƙa sai da raƙuma, ana jinya, ana jinya. Ingila aka tafi ne, Faransa aka tafi ne, Saudi, Germany aka tafi ne, duk aka ƙara da dukiya gaba ɗaya, babu komai. Gidaje da aka saye, aka saya, duk suka ƙare. Dole ya koma kan roundabout ya zauna. Yanzu babu kowa. Wannan ya gode wa Allah? Ya faɗi ko bai faɗi ba?
Ya faɗi.
Ya faɗi. Daga nan sai shi wannan mala'ikan ya tafi gurin wancan kuturin a siffan kuturu, ya karanta masa abin da ya faɗa wa wancan: "Ka taimaka mun, ina cikin tafiya ne, banda yanayin da zan isa sai a gurin Allah, sa'an nan a gurinka." Shi ma ya gaya masa wancan maganar. Ya ce masa, "Ina, Ai rigingimu sun yawa, mutanen garin kaza sun zo, waye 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 waye. Ce kai ba kai ba ne kuturu ɗin nan wani abin da ce ba ni ba ne, ba kai ba ne, ba ni ba ne. Kai wani lokaci kaza da kaza ɗin nan ya ce ba ni ba ne, kai ba ni ba ne. Wannan kuɗin fa haka muka gada gurin kakanni, mu a gidanmu ba taɓa yin talauci ba. Ka san wani in yi arziki ya sama, to bai san ma wai ka taɓa wai kai talaka, wai ya taɓa cewa wai ya san ka. Eh, wai ya fi ƙarfin shi yanzu a ce ya san ka, shi sa'an kilasinsu daban ne. Kai, subhanallah. Shi yasa Allah ya rikuto da mutum wani lokaci, to sai dai ka ce Allah ya sauka kawai, watakila ya ja tsokano Allah ne. To saboda haka shi wannan ya ce ba kai ba ne, ya ce to shikenan, in ƙarya kai Allah ya mai da kai matsayin ka na da. Sai ga kuturta ta sake dawowa sabuwa fil. Aka dinga yawo gabar da yamma, an je baya ba a samu magani ba, an tafi ina, duk aka gama yawo ana neman magani. Dukiya ta ƙare, shanu suka ƙare, ya koma ya zauna bai da komai. Daga nan shi wannan mala'ikan ya tsallaka zuwa gurin wancan makaho a da a siffan makafi. Yana shiga, makahon wancan mutumin na ganin sai tashi ma ya tarbe shi. Me ke tafe da kai? Kaji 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 kaji, ni matafiyi ne, matsala ta abin da ce ba komai ba komai, ka gani nan wallahi da ni makaho ne, Allah ya turo wani bawansa ya zo ya mun addu'a, har zuwa yanzu ni ban san wannan mutumin ba. Shi saboda haka shiga cikin tumakai da awakai, ɗiba abin da za ka ɗiba, kwasa in za ka kwashe gaba ɗaya ba komai. Sai ya ce to ni mala'ika ne, Allah ya turo ni, ku uku aka sa ɗakin jarabawa, guda biyu sun faɗi, kowa samu F9, kai ne ka samu cika ni'ima ta yawa. Sai aka ƙara masa ninkin ba ninkin. Malamai suka ce wannan shi ce ma'anan wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ƙara maka albarka ya saka da alkhairi. Allah ya ce wa iz ta'adhana rabbukum, ka ambata musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam lokacin da Allah mahaliccinku ya ba da shela. Allah ce la in shakartum, wallahi in kun gode, la azidannakum, zan ƙara muku, inji Allah. Allah ne fa ya rantsa ya ce wallahi zan ƙara. Amma wala in kafartum, in kuka butulce mun, na ba ku kuka goge baki kuka ce ba abin da na yi, ba ku ma tunani ne mai ni'imar, sai wasu kuke tunawa su suke muku ni'ima, to inna azabi la shadid, wallahi azaba ta tana da tsanani, inji Allah. Allah ka kare mu.
Amin.
Abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya babu lada, aka gudu mu kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.